Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 8. Kartun kuwa garin kallon shi har faɗuwa daga kan sofa ta zo ta yi. Rankwashin da mama ta kai mata ne dare shi daga duniyar tunanin shauƙin ƙaunar Yarima Anwar da ta lula. Firgit ta zabura ta ce, mene miki anti? Ubanki kika yi min don ubanki. Haka kika zauna har ya bar ɗakin sakar ya banza da kika rako mata? Ko shagobar nan baki iya ba ta mata? Me kwan ki bishi kina shagoba kina rangwada kina cewa ba dani na zaka tafi ba mu gaisa ba. Me kake so na girka maka? Ko ki ce mu je to na bika ne yi maka hira da sauran shagobar mata, amma banzar kika ba sai ya tafi haka sakar ya kawai shaka tafi. Nan dai sai ta bambamin faɗarta, ita kuma tana ta turo bakinta. Ɓangaren Sabrin kuwa tana shiga falon ta biyu kamar daga sama an ce, da gidan uban wa kike tun ɗazu da wannan tsinanniyar shigar? Mom ta faɗa tana tasowa ranta a matuƙar ɓaci ta nufo ta. Baya Sabrin ce da niyyar rugawa ta kuɗe mom ce ta tafke ta tare da wanke ta da marin da bata taɓa mata irin shi ba. Ƙarar da ta fasa ta durƙushe a wajen ya sanya dar fitowa daga bedroom da zuwan shigarin ba jimawa kenan. Duka mum ta wuce da shi cikin fushi ta ce take cewa, ban hana ki yawo ba, ban hana ki fita, ban hana ki fita ba, gidan uban wa kike zuwa ba da izini na ba? Ka je ɗaukar magana kike son ki mun shekara 15 ko? Amma kin iya yawo, to daga ina kike? Tawara tana niyyar kai mata wani dukan da ya riƙe ta cikin fushi ya ce, me ce miki za ki yawo dukan ta haka ne haka Amina? So nawa zan faɗa miki daina da karmin ya matuƙar ba saɓawa. Matuƙar ba saɓa ke so mu yi ba. Me yasa ina kiyaye abin da ke ɓata miki rai, amma ni ba ta kiyaye nawa? So nawa zan faɗa miki idan kina son ɓacin raina ki taɓa min ya, me yasa Amina kike dukan min ya? So nawa zan miki kashedi? Cikin fushi mom ta rago ta ce, rabona da ita tun azahar fa ban sani ba sai sanda ta bar gidan nan. Duba min ka ga awa nawa ta yi a waje, ina ta je? Duba ka ga kalli shigar jikinta. Yanzu fa da ba ɗaya ba ne. Yari ba yarinya ba ce, ko me zaka ce sai dai ka ce, amma Allah ba zan yarda ta lalata min ta lalace ba, saboda kan a zage ka sau ɗaya an zage ni sau dubu. Don haka ba ruwanka da tsakanina da ita, ka bar na tarbiyyantar da ta abban Sabirin. Ba na son abin nan nima matuƙar ba so kake mu samu saɓani ba. Wallahi ka bari na binciki inda take zuwa. Tunda ta shiga SS ɗin nan yawon ta ya tashi daga unguwa unguwa ya koma gari gari. Gidan uban wa take zuwa, wa ta sanya a garin? Ganin mom ta yi sama ne ya sanya dar kwantar da murya. Ya ce ki yi haƙuri to na ji mu bincike ta ɗin, amma kar ki sake dukan ta please. Kafin ya kalli Sabrin da ke kuka tana jijjira kafa ya ce ya haƙuri dota. Ki yi shiru, ina kika je? Sai da ya ta lallashin ta wanda hakan ya ƙara kular da mom. Cikin kuka ta ce, dad ni fa inda nake zuwa ba inda nake zuwa, ina gidansa a fantin ɗazu. To taso mai dota, ya haƙuri. Ki ba mom haƙuri, rashin sani ne. Kafin ya kalli mom ya ce kin ji ko? Ba a son yanke hukunci cikin fushi. Ban yarda ba wallahi, bari na kira mama a fan ɗin na tambaye ta. Tana zuwa faɗa haka ta je wayarta daga caji ga baki ɗaya Sabirin ta tsure. Kallon da ta yi ta sai kallon da ta yi sanya hankalin ta kwanciya tare da lafiya a jikin shi tana turo baki. A ran da ta ce ai tun da daɗi yana nan baki saki da ke ni ba. Nake bi mama a kwanta a ɗauka ko gaisuwar kirki ba su yi ba. Momi ta ce dan Allah anti Sabrin ta zo gidan nan yau kuwa? A gaskiya yau kwata-kwata ban sa ta a idona ba, yanzu ma nake yi wa afan faɗa tun a zahar rabona da shi. Oke na gode, mam ta faɗa tare da katse waya. Ta da waya ta ɗauka tare da naɗuwa ta ce wallahi ko ki faɗa min inda kika je yau. Inda kika je ko yau mu fitar da raini ni da ke a gidan nan. Ta faɗa tana tirko wayar caja. Wata irin zabura Sabrin ta tare da makakale da ta fashe da kuka. Ta ce dad kakka bari ta rake ni, wallahi zan faɗa mata inda na je. Ƙwaya ina jin ki, faɗa mini inda kika je. Mami ta faɗa tana huci. Sabirin tana muzurar ce Sadat ne ya ɗauko motar daɗin shi ya kai mu park.
Daga nan ba inda muka je. Shine dan baki da da'a kika shiga cikin mutane da wannan kayan. To wallahi daga rana irin to kika ƙara fitowa daga gidan nan. Kika ƙara fitowa daga gidan nan za mu gamu da ke. Duk inda za ki tabbatar kin gaya min, in ba haka ba ranar sai na fasa miki jikin ki sakarya. Ba ta da abokan yawo sai maza, mu ta ki je ki yi sallah. Barin jikin da ta tare da turo baki tana gunguni ta hanyar bedroom ɗinta. Ni ke murguɗa baki ke gunguni ko? Mom ta faɗa ba tare da ta jiyo ba. Ta ce idan ki ne bai gani sosai ba, ni ba abin da ne. Tana zuwa faɗa haka ta shige bedroom ɗinta tana jin tsaki. Gado ta haye tare da jan dogon tsaki ta ce kuma ba za a yi sallar ba. Sallar da bata yi ba kenan. Sai ta gama chatin ɗinta da kalle-kalle a waya sai wajen 11 ta fara jin bacci. Ɗakin su mom ta wuce tare da hayewa gado ta ja bargo. Ta kai cidi ya gama cika mom miƙewa ta tare da ɗaukan fulo za ta fice. Ta ce ina za ki kuma? Falo zan je kwana, ku dinga kwana kai da ita, tunda haka kuka zaɓa. Tana gama faɗa haka ta wuce falo tare da kwanciya kan kujera, zuciyarta duk babu daɗi. Girgiza kai da ya miƙe da niyyar ya je lallashe ta, Sabirin ta riƙe shi cikin shagwaba ta ce kai ma da ka rabu da ita, in ta ga kana tarere ta shi yasa take maka wulakanci. Ta kwana a falon mu ma mu yi kwanciyar mu. Ita za ta yi kwanan kujera ta kasa motsawa ta tashi da ciwon jiki. Ta ƙarasa faɗa tana saka dariyar shakiyanci. Shi ma da dariyar ya ce Allah ko dota yi mana dad, ka rabu da ita. Washe gari mom da fushi ta tashi da ƙyar da samu ya shawo kanta da kalamai masu daɗi. Yau momi da daɗi wajen azahar suka shirya bayan sun gama lunch baki ɗaya suka wuce gidan ƙawar mom da ke nan kusa da su. Sosai Sabirin ke murna kasancewa akwai ƙawayenta a gidan. Ga su su ma irin ta ne, akwai rashin ji sosai. Maman Jannat ta karɓe su sosai. Sabirin ko kai tsaye wajen ƙawayenta ta nufa suka hau tsallen murnar ganin juna. Bayan mom sun gaisa da ƙawarta. Sai da suka gaisa mom ta miƙe ta ce bari maman Jannat in je in dawo. Tare muke da daɗin Sabirin. Har bakin gate ta raka ta bayan sun gaisa da tana zolayar sa da ya zama bita zai sai. Dariya ya ce to ai malamin ku ɗaya da ƙawar taki. Ke ma haka kika mayar min da aboki. Dariya mom je ta ce mu je ka rabu da wannan uwar tsokana. Wasu ƙar suka wuce gida. Sabirin ko bayan gidan su Jannat suka wuce ita da mai ɗinta ce dama sosai suka hau wasan guje-guje da tsere-tsere tare da ƙanin Jannat. Suna cikin yin lilo Sabirin ta ji kanta ya wani irin sarawa. Kafin ta fara jin duniyar gabaki ɗaya na juya mata. Wata ƙara ta fasa wanda sai da ya kauraye ilahirin gidan. Tana kiran Dad kafin ta sulale a wajen sumanniya. Sosai hankalin su Jannat ya tashi da gudu suka haje suka sanarwa mamansu. Hankali tashi suka sungumi Sabirin. Ba su zarce ko'ina ba sai wani asibiti. Hankalin maman Jannat ya tashi ta ruɗe. Dole ta ruɗe da ya kawo mata ya an kata lafiya kalau ta sumi a gidanta. Lambar mom ta kira a lokacin shigar su ɗaki kenan. Ta ce kina ina maman Khadija, ku maza ku juyo. Muna nan asibiti. Hankali tashi momi ta ce subhanallah aye ba lafiya. Yanzu fa muka rabu. Sabirin ce wallahi suna wasa da yara ta su ne yanzu haka suna ciki tare da dakta. Aiman bata ƙara sauraron abin da za ta faɗa mata ba ta fashe da kuka. Dan ruɗe ce lafiya me ya faru? Cikin kuka ta sanarwa da Dad. Ai ya fi ta ruɗewa. Cikin tashin hankali suka bi makullin mota. Suka fice sai clinic ɗin. Dakta ɗin da ya shiga duba Sabirin ya fito kallon maman Jannat ya ce duk gwaje-gwajen da zan mata na yi babu abin da ke damunta. Wataƙila ta ga abin da ya firgita ta ne amma insha Allah za ta farfaɗo. Dukkanin sajiyar zuciya suka sauƙi hasumam da suka shigo kafin su dunkuma a ɗakin. Dar ne ya riƙo ta a jikin shi bayan minti 20 ba ta farka. Tana ganin da ta makale shi ta fara kuka. Lallashin ta ya fara yana taɓa bayanta da jikinta ya ji ba zafi. Nan ya lallashe ta har ya samu ta yi shiru. Tambayar ta suka shiga yi mai ta gani me ya same ta. Ba wanda ta iya ba amsa sai dai ta ce ba komai. Sosai kan mom da da ƙara ɗaurewa suka isa gida.
Washe gari tana zaune jikin Dad tana buga game a waya. Ringin wayar Daddy ta yi cikin farin ciki ya ɗaga wayar tare da gaishe da yayan nasa. Cikin mutuntawa kallon Dad ya ce, "Dad, Uncle Ahmad ne, ba ni shi." Murmushi ya tare da kara mata wayar kunne. "Hello mama, ya kike?" ya faɗa daga ɓangaren shi. Tana dariya ta ce, "Lafiya ƙalau uncle, ina ya Faruk? Ka ce na yi fushi da shi, yanzu ya daina zuwa gidanmu." Cikin muryar da tako ya ce, "To aiki ya kamata ki zo mana hutu. Tunda shi aiki ya hana shi zuwa ko?" Turo baki ta yi ta ce, "A'a, ni ba zan zo Legas ba. Uncle, sai dai ku zo ka gaisa mun da ya Faruk da Anta Hafsa. Sannan yaushe za su zo?" Yan dariya daga ɓangaren sai ya ce, "To shikenan, za su bi. Ai kun ma kusa zuwa tun da bikin antinki ya kusa." Wani tsallen murna ce tana ihu za su sha biki. Janye wayar a hannunta da nan dan uwan nasa ke shaida masa bikin yarsa Hafsa da aka sanya wata 5 masu zuwa. Dad ya yi farin ciki sosai kuma ya sanya albarka tare da addu'a Allah ya kai su lokacin. Lokacin da Dad ya koma wajen aikin sa, sannan Mom ta fara shirin tafiya Katsina. Ita da Sabrin. Dan ta ga 'yan uwanta, duk da Sabrin ba ta so, ita ala dole Mom ta kura mata za ta yi. Dan ba ta son ta yi missing ɗin ƙawayenta. Tun da safe suka yi wanka tare suka shirya, ganin Sabrin ta shirya cikin ƙananan kaya ne. Riga da wando jeans masu kyau. Ta yi fakin ɗin gashin ta a tsakiyar kai tare da sanya ƙaramin mayafi. Sosai ta yi kyau, ta fito kamar wata baturiya. Hakan ne ya sanya man hararta. Ta ce, "Da wannan shigar za mu tafi ko ma ki sauya?" Lokaci guda ta turbine tare da turjewa. Ta hau birgima ta ce ita wallahi ba ta sauya kayan nan ba. Idan ba haka ba sai dai ki tafi ke kaɗai. Ni dama ba san zuwa wannan garin naku nake ba. Banza mom ce ta ƙyale ta ta gama tirje-tirjen ta, sai ta gama shirya ta sa kayanta a akwati. Kafin ta kalle ta ta ce, "Zo ki sa kayanki na sati." Tana turo baki ta sanya kayanta wanda duk ƙananan kaya ne. Har suka fito mun bata ce mata kala ba. Direban Dad ne ya ja sa motar suka wuce, sai da suka ɗauki hanya kafin mom ta kalle ta. Ta ce, "Saura mu je ki dinga yi min sakarci cikin mutane, ke da baki san kin girma ba." Turo baki ta tare da kwanta kan faɗar momi. Sosai suka hau tafiya, kowa ya san tsakanin Yola da Katsina ba ƙaramar tafiya ba ce. Sabrin kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Mun garin ku ne sami, ba zan sake zuwa ba." Kyale ta mummy ta yi, sai alawar da ta taho mata da ita ta miƙa mata. Cike da murna ta amsa. Ta ce, "Na gode mom." Tana cikin shan alawar tana yi wa mom surutu a hanya, duk inda suka wuce sai ta tambayi mom ta ba ta amsa. Kafin kuma bacci ya ɗauke ta, mom na ganin haka ta gyara mata kwanciya yanda za ta ji daɗi. Ya kamata a ce ka baro Lagos ɗin nan Anwar, ka dawo nan saboda shekaru suna ja. Ya kamata a ce ka fara sanin abubuwan da suka shafi sarauta. Ba na son kana nesa da gidan nan. Mai martaba ya ƙarasa faɗa yana shafa kan ɗan nasa. Murmushi ya ce, "Can ɗin ma suna buƙatar irin mu a wajen Abba. Aiki ne muke yi wa ƙasar mu tare da kare haƙƙin al'ummar mu. Matsalolin can sun fi na nan, amma tun da ka fi buƙatar haka zan jarraba. Na ga transfer za ta yiwu? Za ma ta yi mana, mu ma ɗin muna buƙatar ka gwarzo na fiye da can. Amincewar ka kawai nake buƙata, idan yau ne waya sai an yi maka transfer an kai gari inda kake so. Ka san muna da wannan alfarma a ƙasar nan." Ɗan murmushi ya ce, "Ba bari ba yanzu ba. Duk sanda na shirya baro can da kaina zan maka magana." To shikenan, Allah ya maka albarka. Amin Abba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.